Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Omar. Kuna sauraron mu live. Za mu zo mu have wani open discussion game da case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibn Sheikh Nasir Kabara, wanda ke Kano State, Nigeria. Kan batun pardon, wato governor wai pardon shi. Akwai waɗanda suke tambaya wai mai governor wato Yusuf Kabir yake jira, Abba Kabir Yusuf, wai me yake jira, wai me yasa bai pardon shi ba? Wasu kuma na tambayin, shin Sheikh Abdul Jabbar ya cancance pardon nan kuwa ko dai ya? Shi yasa tambayoyin suna da yawa, suna da kuma wato sketchy. Ya kamata mu duba maganan da kyau sannan mu have a discussion. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku buɗe kunnuwanku mu ji magana, mu yi magana right now. Let's go. Duk wanda ke sauraron mu a wannan lokacin ga, wato za ka ji ra'ayi ka kuma kana da raka ra'ayi. In ka ga dama za ka kira ka zo ka tufa albarkacinka a bakinka, kama ka zo ka faɗi ra'ayinka. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ina ce kusan shekaru 2 ke ga da aka kama shi daga Kano State, Nigeria. Aka accusing shi, aka ce wai ya yi magana na batanci game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana mutane an rabu. Akwai waɗanda suke gan kaman bai batanci ba, akwai waɗanda suke gan kaman yayi, akwai waɗanda kuma suke nan sakiya, suna sakiya, bi ma'ana sun rasa gaskiyar magana. To an je an zauna wato tsakanin shi da wasu malumma, zaman da aka ce an zo mukabala ne, aka yi tattaunawa, ya faɗi, malumman su faɗi, ya faɗi, su faɗi. Bayan an kare wannan zaman, malumma suka koma gefe, suka insist kamar a take action kan shi, kada a bar shi haka nan, domin a ganin su ya yi abin da suke zargin shi. Gwamnati kuma ƙarƙashin Governor Abdullahi Umar Ganduje suka proceed, suka kai Sheikh Abdul Jabbar court. Da aka kai shi court kuma aka zauna da shi wurin, aka buɗe official case against him. Daga wurin nan straight shi kurkuku. Ana nan kai kawowa, aka zo aka bashi sentence na hukuncin kisa, aka cewa rataya shi. To tun wannan lokacin ya shiga appeal process, inda yake fata babban kotu, excuse me, babban kotu ta yi wulgi da wannan wato verdict da aka bayar na hukuncin kisan nan, sa'annan kuma ta free shi. To wannan kuma da aka fara aka soma wannan fama, ya yi kwan biyu ana ciki. Bari in sha wani abu yanzu da wani ruwan mu proceed. Good. Ana cikin wannan wato case ɗin nan, appeal processing nan. To wannan appeal processing kuma abinda ke cikin ne yana dadewa, yana dadewa. Sannan kuma ba kotu ɗaya kawai za ka yi ka tafi a ce wai an gama da case ɗin shikenan ka tafi ba, domin appeals nan kana yin shi ne babban kotun ga ka zo ka bukace a yi wulgi da maganan a sake ka. Kotun ta ga dama ta yi rayi da shi, in ta ga dama kuma ta ki. In ta ki kuma, haka ya kamata ka tafi kotun da ke gabanta ka kai wannan karan nan har ka zo babban kotu na kasa na Nigeria gaba ɗai, shine Supreme Court. Wannan Supreme Court nan ita ta ba da umarni, order, wani verdict, shikenan ba inda za ka tafi cikin duniyan ga a sake wannan abin nan cikin Nigeria. Babu, babu. A ta ƙasashen da ke waje Nigeria su suya su ce ba su aiki da shi for whatever reason, amma inda cikin Nigeria ne, ba wani kasa, ba wani abin da zai sake wannan verdict nan. To Sheikh Abdul Jabbar bai kai wannan babban kotun kasan ba, bai kai ba, yana ta kasa, appeal court na kasa yake yanzu. Shi sa in aka yi tafi da shanin appeal nan kawai, in dai shi ne mafita, To ya yi kai shekaru Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana cikin wannan sha'anin appealing ga. Ya yi kai shekaru, ba ƙaramin process ba ne. Ya yi kai shekaru 4, shekaru 5, 6, it depends yanda ake move cases. Domin in ka duba daga Nigeria, irin wanga cases suna move very slow, very very slow. Abin da ya kamata yi sauri-sauri a shiga da shi wani fast track appeal process, ba haka nan ba ne, yana move very slow. Sai sa kake gan kaman kafin ma zuwa ce maybe an declare ka wato innocent, not guilty, shi take forever, shekaru sannan zaka ji. A muka duba misali Sheikh Ibrahim Zakzaky, case shi example da ya tafi kotu ya take years tukuna aka zo aka resolve case nan, somehow an resolve shi. Sai sa appeal processing nan ba wani abu ne da ke sauri-sauri ba, ba shi ba ne. Shi yasa in kana cikin irin wannan situation, kana ga an zalunce ka, to gaskiya yana da cin rai ka ga yanda case in ke move so slow. Yana da cin rai, yana cin rai wanda ke ga an zalunce shi da kuma waɗanda suke gan an zalunce mai shin, yana da cin rai. Amma ba su iya su change wannan processing nan, processing doka ne. Amma akwai wani mutum ɗaya wanda shi zai yi make abin nan short, zai sa bakin shi ciki ko hannun shi cikin abin ya gama da maganan nan with wani rubutu kawai zai yi da hannun shi. Wannan mutum da ke cikin wannan case in ga ana kiran shi Governor Abba Kabir Yusuf. Shi ne wanda shekaru da yawan da za a yi na appealing, shi zai yi gama da shi within minutes, ya yi gama da wannan case in ga. In ya ga dama, shi yake kiran shi pardon na. In ya ga dama ya issue. Shugaban kasa yana issue wa, a gwamnoni kuma suna da iko ƙarƙashin doka su kuma su issue pardons. Da yawa mutane suna fata kaman da Abba Kabir Yusuf ya win wato governor election daga Kano, shikenan zai issue pardon to Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wato lissafin mutane da yawa kenan. Wasu kuma suna hope kaman ya happen, amma ba su sa adadin lokacin da ya kamata ya happen ba. Akwai waɗanda suka spread wani magana ma, wani jita-jita ranar sallah, babban sallan gan da aka yi ya wuce. Suka ce wai wannan ranar na Abba Kabir Yusuf ya ce zai pardon Sheikh Dr. Abdul Jabbar, zai cire shi gidan yarin nan. To da wannan magana ya fito yana yawo, an samu waɗanda suka turo ma Qibla FM suna tambayan mu, shin maganan nan gaskiya ne? Da na ji wannan magana immediately na san ba gaskiya ba ne, domin kunnuwanmu yana ta kasa sosai, yana jin abubuwa, ba mu ga wani information da ya nuna haka nan ba. Amma kaga wasu suka yada wannan jita-jita. Menene niyyar shi da dalili? Kila domin su jawo hankalin gwamna kan wannan pardon nan ne. Wasu kuma kila sun yi shi ne domin abin da suka ji, amma ba gaskiya ba ne. Governor bai decide zai free Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibn Sheikh Nasir Kabara ranar sallah ba, bai take wannan decision ba. Sa duk wanda ka ji wannan abin nan karya ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. To amma me yasa governor wato Abba Kabir Yusuf bai ba shi pardon ba? Me yake jira? Me yake jira? Inda tambayan yake kenan. Me yasa bai kwance shi daga gidan yari ya ce koma ga iyalin shi ba? Me yake jira? Wannan tambaya ne da yake shi gwamnan da kanshi shi kaɗai ya sani, shi ya san wannan amsan wannan tambayan ga. Amma alhamdulillah, da yake Qibla FM kunnuwanmu na ko'ina, muna ji maganganu, muna mu auna, mu doki wannan intelligence da mu fahimce inda tunanin governor na yake, amma ba komai za mu faɗi on the air ba. Abin da ke ciki, Two different ways, dalili guda biyu zai sa ka gan governor bai ba da pardon ba. Dalili guda biyu, ko in ce kusan uku, na ga daman kare mai da ci huɗu, nan Qibla FM ne. Dalili na farko, kowane governor in ya zo kan mulki yana da ababen da yake ya sa gaba wanda yake gan kamar su ne priority, su ne abin da ya kamata ya tackle first, mafi muhimmanci ga mutanen Kano baki ɗai, ba mutanen ƙungiya ba, ba wani mutane biyu ba, ba uku ba, mutanen Kano duka collectively. Ababen da yake gan shi ne mafi muhimmanci da ya kamata ya yi musu, shi gwamna zai sa gaba farko. In this case, ya show kaman wannan batun Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba shi ke on top of the list na governor ba, based on yadda governor ke move. Mutum ka use common sense kai ka gane wannan. Amma bai nuna kuma kaman bai consider ko ba shi cikin lissafin shi ba, ba haka fada haka nan either, ba haka faɗi haka nan. Amma from all indication, ba shi ne ke on top of the list for Governor Abba Kabir Yusuf ba, ba shi ba ne. Yana da wasu more critical things da yake son ya focus kai, ya yi aiki kansu. Amma ina wannan case ɗin Sheikh Abdul Jabbar yake cikin ajandan governor nan? Ina yake? In ba shi farko, shi yana na biyu, yana na uku. Ina ya sa shi? Again, shi ya sani. Shi san ka duba yadda ya zo, rabin da yake so tackle, kana kama ya sa wasu ababai gaba da yake so ya aiki kansu. Sannan daga baya in ya sake kallon left or right, mun duba ya taba case ɗin ko bai tabawa. An duba. Kamar da na fada, bai nuna kamar bai sana batun case ɗin ba, ya sani sarai, ya sani. Ba wani cikin Kano da bai san batun case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba, kowa ya sani. Amma me yake jira? Yaushe zai yi? In lokaci ya kai ya kalle case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar da idanun shi, in ya doki wannan folder nan ya duba, shin ya yi move ya sign pardon, ya ce ya warware case ɗin, ya kwance shi, ya koma gida? Ya depend. Na farko, governor zai duba mood ɗin mutanen Kano ne, al'umma, inda tunanin su yake, fahimtan shi da wannan case ɗin nan. Ya consider abin da al'umma suke tunani, inda tunanin su yake, lissafin su yake. Ba zai tashi ya make decision domin mutum ɗaya, biyu ko wani ƙungiya ba. Zai duba interest mutanen nan duka. Amma yana da dama ya decide kamar zai ba da pardon kawai, ya sign. Amma governors ba su sign pardons haka nan, ba haka suke yi ba. Suna rubuta pardon ne bayan sun yi shawara mai zurfi da mutane, bayan sun kara nazari da bincike game da case ɗin, sannan su issue pardon. Wani lokacin kuma shi Abba Kabir Yusuf ya ce ba zai ba da pardon ba, domin mai yana so ya sa sakiya a bar case ɗin nan ya proceed. Ya so in aka ce an gama case ɗin nan, a ce ba shi ya favor mutanen hagu ko mutanen dama, bai taimaki wani ba, ya stay neutral, ya yi take wannan position easily a matsayin shi governor, domin kar ya shiga laifin wani ɓangare. Domin pardon, in ka rubuta pardon ka yafe ma wani individual, kai dan siyasan, dan takara ne ko gwamnan nan, kana da ɓangaren da za su yabe ka, kana da ɓangare kuma da tun wani ranar nan ba ka nan ba suna. Politically ya kawo maka kuma baya kenan. Wancan ɓangaren kuma za su wato champion, su ce kai ka yi adalci, ka yi ƙoƙari. Sa ɓangare guda biyu ne. Lokacin da aka rabu kusan 50-50, an rabu rabi, to yana da more challenging for governor. Yana bari ya taka sansan da kyau, ya san abin da zai yi.
Domin in ya zo wurin siyasa ma, ɓangarorin biyun dukansu, kowane governor kana buƙata. Na farko kenan. Inda kamar an doke shi kamar lissafin nan 90% suna goyon bayan pardon, sai 10% suke against. Wannan lokaci governor kana ka rubuta pardon nan ba da tsoro da shakka kamar ka samu wani political implications ba, wani negative effect political ya same ka ba, baka wannan fargaba. Amma cikin field siyasa dole ne shi kai wannan lissafin ga duka a matsayin ka governor. To shi Governor Abba Kabir Yusuf yana yin wannan lissafin nan shi kuma. Amma wani lokacin da yake majority sun yi suna fata kaza, governor kuma ya yi abin da shi ga dama, doka ya ba shi dama domin ya gyara abin da shi yake gan kaman ba yi shi daidai ba, yana da wannan. Amma 99.999% gwamnoni ba su yin hakan nan. Suna auna political wato effect da za su samu in suka yi wani su decision. Duk duniya governors haka suke yi. Abba Kabir Yusuf ba wani exception ba ne, shi kuma ba exception ba ne. Kuma wani lokacin kuma in ya je ba da pardon nan, yana ya zama tambo akan wanda aka je da shi gidan yarin da yana ya zama tambo. Kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar, mutane da dama sun ce an zalunce shi, bai yi wani magana batanci game da ma'aiki ba. Stand mutane da dama kenan. Wasu kuma da dama suka ce wai ba zalunce shi ba, ya yi wannan abin nan ne. An rabu gida biyu, an rabu gida biyu. Shi yasa yanzu in governor ya bashi pardon, abin da abin ke yi ne, in aka baka wannan pardon, za a ce governor ya ce ya yafe maka, a je a cire ka gidan yari ka koma ga iyalinka. Wani lokacin kuma ya yi commute sentence, amma ba full pardon ba ne. Bambanci shine in governor ya commute sentencing nan, yana ya ce kaman an ce wani an ba shi hukuncin kisa a rataya shi, to ni Governor Abba Kabir Yusuf na rubuta na janye wannan batun rataya wannan, na cire wannan nayar, amma a sallame shi kuma gida. Ka koma gida ma kana da wannan criminal record nan yana cikin tarihin ka kaman ka yi abin nan. Ko an ce an kulle wani shekara 10 gidan yari, gwamna ya ce kamar shekara 10 na yafe maka, amma wannan conviction na yana cikin takardar, wannan yana cikin recording ka. Ko wata rana za ka je ka yi wani tafiya, an ya ce kamar ƙasar da ka fito na an baka criminal record, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ƙasar mu ga kuma ba mu karɓa irin mutane kaman ka. Amma ka gan baka kwanta gidan yari 10 years ba, amma an yafe maka 10 years na, amma cikin recording ka yana nan. Shi yasa an yi ba Sheikh Abdul Jabbar wannan, in ya commute wannan sentencing, ya saura cikin recording shi. In ya ba shi full pardon, in ya ce kaman ya yafe mishi abin duka, to wannan ana cire wani kaman ma misali ma ba ka yi ba. In ya wanke duka kaman ba ka yi laifin nan ba. Amma irin wannan abin kuma yana bari wasu mutane su ce kaman abin ka yi amma dan siyasa yi wanke ka. Negative da ke cikin kenan, matsalan da ke ciki kenan. Ai abin ka yi, an laifin ka yi, ai kotun ta ce ka yi, amma dan siyasa ya zo wanke ka. Wannan lokacin nan wannan abin kuma ya zama wani tambo jikinka, domin the fact kamar ba kotun ya wanke ka ba, ya zama wani tambo. Ita wani lokacin nan wasu mutane in suka sa an zalunce su, ba musu adalci ba, suna ba su karɓan pardon, ba su karɓan kuma a commute musu kuma sentence wurin governor, domin suka karɓi wannan tambon nan ne ba su so a zo a ce dan ta governor dan siyasa shi ya wanke ka, amma kotu ta ce ka yi.
Yasa da yawa mutane suke dagewa su tafi wurin wato appeal nan, su je su samu nasara wurin nan. Wannan kotun da ta ce ka yi laifin, babban kotun kuma ta ce ba ka yi ba, to wannan nan ya fi wanke ka, ya fi a baka pardon ko a commute sentence ka. Ya fi. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. In aka wanke ka daga kotu ya fi positive, ya fi a baka pardon ko a ce an commute. In aka commute sentence na, ka samu relief immediately, ka samu sauƙi kai saye, kaga ka samu sauƙi, an sake kan zuwa ka koma gida, daɗin shi kenan. Amma zargin cewa ka yi abin nan ba wanke ba yana nan har yanzu. To shine wasu mutane ba su son pardon nan, suna kamar wannan matsala ne, ba wani achievement ba ne. That's one of the problem. Amma kana cikin wannan situation, gaskiya aka baka pardon ko aka commute sentence ka, da wuya mutum ya ce bai so, yana da wuya, da wuya ya ce na shi bai so, zai karɓi. That's the point. Bai shi zai karɓi. Amma da pros and cons da ya kamata ka wai a fahimci. Wani abu kuma da na yi tunanin shi, abin da ya sa Abba Kabir Yusuf zai ya ce bai ba da pardon kan wannan case na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Abba zai duba case in nan with a view kaman appealing da Sheikh Abdul Jabbar ya kai kotun nan, akwai alama wurin ma zai yi nasara, zai yi nasara wannan appealing nan. To wannan nasarar da zai yi nan ya fi mishi amfani, ya fi wannan pardon ko commute mishi sentencing nan, ya fi mishi amfani, domin wannan lokacin na yi wurin wannan appeal aka dismiss abin, an wanke shi kenan. Misali, kotun da ta cajin ka ita ne ta kuma ce kaman ba ka yi ba. Kaga wannan lokacin governor ya fahimci kaman ya fi maka amfani na yana ya fida wato niyan yi maka pardon da yana janyewa bai yi, domin ka samu wannan nasaran da ya fi wannan pardon. Don nan ya yi maka ka in sake ka da wuya matambu na nan, amma wannan aka wanke ka wurin nan kotun ka wanku kenan, domin wurin aka kai karanka, wurin kuma aka cike su aka ce kama abin ba ka yi ba. Ba wanda zai waye gari ya ce dan siyasa yi wanke ka. Ba wanda zai waye gari ya ce wani gwamna ne doki shanin siyasa ya wanke ka. To wannan na gwada kuskuren Abdullahi Ganduje da shi a matsayin shi tsohon gwamna ya sa kanshi cikin case in nan. Ya sa kanshi ciki. Amma Abba Kabir Yusuf bai sa kanshi cikin case in nan ba har yanzu. Maybe shi yana play the safer way, yanda bai so doki ɓangare a ce wai ya support wani ɓangare, domin da ya zo kai sai ya sign pardon ya ba wani ɓangare. Immediately kuma wancan ɓangare sun ce kamar Abba Kabir Yusuf ya zo ya doki ɓangare. To shi kuma zai yi kamar bai so wannan painting nan, yana sai tsakiya ya bari abin ya play out. Kotun su ci gaba da appealing nan, su decide ko Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi laifin ko bai yi ba. Ko bai kamar shi wannan choice nan shi ya prefer yake so ya yi. Bai bani mamaki, bai bani mamaki. Domin ba abin da 'yan siyasa suka ki kamar su zo su shiga cikin abin da zai raba musu supportinsu. 'Yan siyasa kenan ba za su yarda da wannan abin ba. No way. Komi yanda kai kake tunanin ka dan siyasa, abincin shi da mai da yake aiki da shi, kamar yanda mota kake sa mishi wato mai ya kai ka inda za ka tafi, haka kuma shi dan siyasa da gwamna, man shi shine jama'a. Dan siyasa mai da suke amfani da shi shine jama'a.
Da jama'a, yawan jama'a na mai su kenan da su suke tafiya, kamar yadda mota kuma ke dukan mai yi tafiya da shi. In ba jama'a da bayan dan siyasan da yawa ba su kai labari, me shi bai zuwa ko'ina. Isa da jama'a da abin da zai rage mishi jama'a duka bai yi. Abin da zai rage mishi jama'a duka ba zai yi ba, aka dan siyasa yake. Abin da zai kara mishi jama'a shi yake yi. Abba Kabir Yusuf shi ne zai ya yi ba da pardon, bai yi ba. To, abin da kuka jin ga duka, in kana sauraron Cable FM, kana gan kaman Abba Kabir Yusuf ya ci gaba ya ba da pardon nan yanzu, ko dai ya jira har abin ya je appeal? Ko dai ya jira har abin ya je appeal? Wanne ne ya fi? Muna so mu doki kira ɗaya in kana saurara yanzu nan. Kira ɗaya mu ji ra'ayin wanda ke sauraro da yake da abin da zai faɗi. E, kira ɗaya za mu doki, kuma muka ga dama mu mai da shi biyu. Ni in Sheikh Abdul Jabbar in bai, kamar misali an ba shi, an ce ana so a baka pardon, in ya ce bai son pardon nan, to ya yi zauna cikin gidan yarin nan shekara 5 ya kara ko 4. Easily, easily ya yi zauna wurin nan shekara 5 ko 4, ya yi zauna wannan kurkukun nan ko gidan yari zan ce. Amma in ya ga dama kuma ya karɓi wannan pardon nan ya samu easy way out kuma ga iyalin shi. Ga wani kiran nan kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa salam, Brother Fuad, mutumin ka ne Adam.
Welcome to Qibla FM, dan'uwa. Ya kake? Ya
Thank you, thank you. Long time. Last na struggling same ka kan wani program.
Oh no.
Eh, ban same ka ba.
Masha Allah.
Eh, wallahi.
So welcome back. Good to hear your voice. Go ahead, my brother.
Thank you, thank you. Okay, so ya hankuri kai ka enlighten na. Na ji dai introduction ka, amma it's not all that clear for me. Please, ka iya ka enlighten na situation na kuma just ka briefly.
Now, To, Brother Adams, wato mutane ne suke wish kaman Sheikh Abdul Jabbar, the new governor, Abba Kabir Yusuf, ya ba shi pardon.
Ya hankuri.
Ya so koma back to his family. Wasu kuma na tambayan me yasa bai ba da pardon ba har yanzu, me yake jira? Shine muke bayani da yake kasan mu kunnuwanmu yana ko'ina on the ground, Qibla FM, muna jin abubuwa, mun san abin da ke gudana. Amma at the same time ya kamata mu ba da the pros and cons na wannan ba da pardon nan. Kagan kamar da na yi magana, in ya ba shi pardon yau, yanzu nan, this moment, wasu za su praise governor da wasu kuma sun ce governor ya bata musu rai, ya pick, ya zabi ɓangare. Ka gane ko? Domin wannan case in nan an split in half, kamar yadda ka sani, an rabu gida biyu. To, wani dan siyasa governor shi ya yi decide kamar tun da yanda aka splitting nan ba zai sa kan shi ciki ba, balle kwashe bakin jini wani ɓangare. Zai sa tsakiya ya bari appeal processing nan ya proceed a gan yanda abin zai kare. Wani governor ya yi haka nan. Wani governor kuma ya ce kamar to hell with kowa, shi ya sign pardon nan. Wani governor kuma ya ce kamar no, ya hold on, ya duba the outcome of the appeal, sannan ya decide yanda zai yi. To wasu kuma na gan kamar no, regardless of menene, ya dai pardon shi right away. Pros and cons nan ne. Sannan kuma in governor bai yi ba, wasu na gan kamar ya betray su, domin wasu na gan kamar sun vote mishi, wasu na gan kamar sun vote mishi because they were hoping kamar ya ba su wannan pardon da shi bai ba da pardon nan ba. Sa suna kama akwai wani degree of betrayal wurin nan. Menene ra'ayinka, dan uwa Brother Adams? Go ahead.
Okay, na gode ƙwarai, Brother Fuad. Tambayan da zan yi ne before I proceed, is it the case that don na san pardon dai in most cases She an conclude trial, an sentence mutum, yana serve sentencing shi, either an sentence shi by death ne, don an sentence mutum ma by death penalty ko na abu, yana da akwai time frame kai, right? So here is the case, kaman an je appeal kan sentencing da aka mai. So is it the case kaman shi governor ya iya ya intervene, je ba da pardon nan yanzu without concluding the appeal in the process nan? Because maybe for all you know, that is why the governor couldn't make any move, because yana maybe yana jiran ya ga yanda, I mean, pending the appeal, yanda zai kasance. So ban sani ba yanda law garin ko wannan ainihin state ke work out, in the sense that if the case is in process like this, on appeal, can the pardon be given? I understand point da nake so in establish kenan.
Brilliant.
From you.
Brilliant question. Brilliant question.
You know more.
Wato, Brother Adams, ka ba da very good question. Kaga muka duba cikin ƙasar mu United States of America, in ya zo wurin dokan pardon, wato governor ko shugaban kasa, ba wani abu cikin legal, wato ba wani dokan da ya hana shi ya ba da pardon ko ya kamar bai ba da pardon during a trial ko appeal. Ba wannan limitation. During appeal, yana da dama at any time ya issue wannan pardon nan. Ka gane ko? In ya issue wannan pardon kuma, wannan lokacin nan prosecutors nan kuma in suka koma court, suna zuwa su ce kamar governor ya pardon mai shi, wannan case in ga, suna file motion a dismiss case in nan. Yadda suke yi kenan. Ka gani?
Okay.
Amma so dai wannan gwamnonin nan, in abin ya je appeal, yana zama kamar wani way ne da yake yayi bail su out. Rather than ka zo ka take wani position na zai kawo maka bakin jini from either the left or the right, pardon, ya son shi, appeal nan ya wanke ka, just in case maybe ka yi niyya kana son ka pardon mai shi, amma ka pardon ya kawo maka bakin jini. In appeal ne succeed, abin da kake so na ya faru without you paying any political price. Abin da ya sa gwamnoni da yawa suke avoid su ba da pardon during appeal kenan. Go ahead, Brother Adams.
Okay. So for me, ina ganin kaman in dai pardon shi bai effect, because what I'm thinking is that if what you are saying in America is anything to go by, then maybe Nigeria ba mu sani ba, amma kaman Ghana da na sani dai.
I think Nigeria is also the same.
Okay, then he can go ahead, because I don't know, ban dai san the reason da ake ganin kaman shi this particular new governor, whether is sided ko mutane Abdul Jabbar sun vote mai ne, ko they sided with him, ko mutane shi ne, ban dai sani ba. Maybe you will let me know. But
Oh, ya samu massive support from that quarters.
Very well.
Wannan quarter ya samu big support. No.
Very well. To kaga ni, for me, ina ganin kaman maybe mun dan samu mai hankuri kadan, saboda ka san process in court sometimes da akwai legalities, akwai technicalities ciki da maybe at this time around bai ya make any move kan batun pardon nan. Maybe that is why he's holding on, because shi da kanshi as a governor nan, definitely yana da legal advisors around him wanda maybe da su ba shi advice kan move, yanda zai make move kan batun pardon, ko at the right time da zai yi wannan. Exactly. So maybe mun ya mu samu mai hankuri kadan mu duba, in dai lalle kan yana da niyan yi, be it now or after the appeal, however the appeal will go in favor or without the favor of the Jabbar, then he can still go ahead and give the pardon. Ko ba haka nan ba? So I don't think it's too late or it's too early for now, because shi da kanshi da aka swear su in ma, I don't think they are up to 2 months now or 3 months. I don't know.
No,
So I think it's too early. Exactly. So I think it's too early to, amma appeal nan, ka san ran da za a je, maybe kai ka sani ran da za a zo kan batun appeal nan.
Mun zo mu feedback on that. Mun zo mu feedback on that.
Okay. So mun urge dai, in dai lalle kan ya samu massive support wurin side Abdul Jabbar da mutane shi da sauransu, then he is in the right position ya make wannan move as, I mean, as quick as possible.
Amma ga problem, Brother Adams.
Yanda za a yi, I mean, Yeah.
Yanzu yanda ya samu support ɓangaren nan da other party da suke oppose, suke ce Sheikh Abdul Jabbar ya commit abin nan, su kuma sun vote.
Yes.
Shi yasa yanzu ga wasu na kama in ya je with da wasu na gan kamar in ya je with da fahimta kaman zai ba da pardon because ya samu vote from this coalition na ya kuma sa wancan ɓangaren kuma da suka vote mishi kuma hushi, su ce kaman ya yi abin da ba su so nan ganga, wai politically na ya fasa gidan shi kenan, in ji fahimtar wasu.
Of course, definitely. Well, I mean, any decision that any leader, be it governor, president, when coming to power now, is going to take in now, definitely it will go one way or the other. Ya affect wasu, ya favor kuma wasu. Wannan there's no two ways about that. Ka understand pointing? So definitely, wayannan parties da shugabannin kasa ke bayar wannan da dama haka ne, yana affecting politically, wannan dole ne to, amma at that point in time nan, you have no choice than to do what is right if you think it's right. But maybe later you can come back and explain maybe to the people that may are against that. Kaman this is the reason why you did that. Kuma at the end of the day, pardon somebody by, I mean, wanda aka sentencing shi by death, na ganin kaman, I mean, irrespective of issue Dr. Jabbar, lokacin da wanga sentence ya zo, na sure even the people that are opposed to him ma sun samu mai wani, I mean, sympathy kan batun wannan death abin ga, ko baka understand ba?
Gaskiya ne.
Of course, because mutane da dama, majority, I mean, are not in support with the, I mean, sentencing da aka mai, I mean, out of, I mean, just like that. Mutane da yawa sun sa ya samu sympathy. So I think ma governor in ya make wanga move, ina jin inda zai samu blame nan, wayanda za su blame shi ko na abu, sun je side of minority. Ka understand point na? Ba za su yawa da wayanda za su support wannan, ba za su kai waɗanda za su support wannan decision da zai take ba. So I think if he really is in plan to do that nan, I mean, he can, yeah, go ahead, ya bashi pardon nan, which is going to get, I think, more people will support the decision than those that will criticize
So ya benefit shi more politically than the negative effect in there.
Of course, because Brother Fuad, kamar yadda ka sani, in this, I mean, in this 21st century nga, this kind of sentencing nan, even criminals ma, before a ba su wanga sentence yanzu ma yana take wani, I mean, it takes a lot before. Balle ma a ce wai malami, simple because ya zo ya ba da wani narrative da ake ganin kaman bai yi, I mean, bai go well down to musulmai ba. Maybe the best thing ne is to ask him to withdraw, to, I mean, to rescind those utterances in da ya utter, kuma ya apologize. Ya so a move on. Amma to the point that shanin batun wai to sentence him to death by hanging, I think is wayward. I think, I mean, mutane da yawa, even me in particular, I'm not in support in that particular wannan ruling nan da wannan judge ya bayar. So we are hoping, kuma muna urge governor, ya sunan shi, Abba Yusuf ko?
Na'am.
Ya in yana da niyan yi, ya go ahead. Na sure ba zai samu wani effect cikin, I mean, politically cikin wanga zaman shi.
Thank you so much. Mun gode maka ƙwarai, Brother Adams, da wannan contribution. Appreciate it. Muna hope ka have a good day.
You are welcome.
Thank you.
You too. You too.
Masha Allah, beautiful contribution from Danwa. Wai politically bai ga wani wanga ba. Wai ya yi alhairin da zai kawo ma wato Abba Kabir Yusuf. Wai ya yi yawa ya fi wato negative nan. Wai ya kawo mishi alkhairi sosai ya fi negative da zai kawo mishi. Za mu doki wani kira kuma yanzu nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Brother Fuad.
Na'am, wa ke kira?
An yi sallah lafiya?
Lafiya kalau, mun gode ma Allah.
To, sanda ƙoƙari, Allah ya karɓi ibada. Kana magana da Abbas Ismail Aljabbari Jega, mazauni Neja.
Dan wa, fata alkhairi a wannan lokaci on Qibla FM. Ina ce kana da contribution, duniya na sauraron ka, go ahead.
To, masha Allah, fatan alkhairi, Malam Fuad.
Thank you.
Wallahi mun jima muna dako, mun jima muna son mu ji wannan program ɗin saboda muna kishirwar wannan lamari sosai da sosai, muna da matsananciyar buƙata mu ga mu ji ina aka kwana dangane da matsalar Maulana Amirul Wa'izi na Sheikh Abdul Jabbari. Da yake na ji bayanan da ka yi na cewa wai a bashi freedom kawai ya tafiyan shi gida shi ya fi, koko a bari doka ya yi aiki kamar yadda ta ce ta same shi da laifi, a tabbatar da kotun gaba ta tabbatar da ta wanke shi, ya zan ba wani wanda zai koma ɗaga baki ya mata magana a kai. To, a hakika mu mun fi son haka nan, a yi ta ta ƙare, ya zan ba wani abu da kuma zai ƙara biyowa baya. Yawwa, inda in ma za mu ja haƙƙin mu, za mu je kuma kotu mu maka su waɗanda suke da hannu ga wannan lamarin, mu ja haƙƙin mu.
Ita kaga ko ya yi shi ko ya take shekara 2, 3 ne, ka fi son wannan a yi wannan nan da ce na'am.
Gaskiya mun fi ra'ayin hakan. Amma illa kawai abin da muke roƙo ga shi Gwamna Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya dibi Allah ya mai da hankali. Mu ɗaliban Abdul Jabbar Mal Amirul Wa'izina, mu mun ba da gudunmuwa matuƙa wurin kafa wannan gwamnati na cikin jihar Kano da ma wajen na jihar Kano, da addu'a da waɗanda suka rinka shigowa suna abin nan. To kaga duk da ayyukan da suke gaban gwamnati suna da yawa, amma mu ma muna da haƙƙin adiba ma namu lamari, mu ma a sa shi cikin farko farkon ayyukan da zai yi a wannan gwamnati. Wannan muke roƙo, muke fata a gurinsa.
Mana Abbas, wasu sun ce kaman kayi magana ka ce ku almajiran Sheikh Abdul Jabbar kun ku wato kun ba da taimako ƙwarai wurin kafa wannan gwamnati na Abba Kabir Yusuf. Wancan ɓangaren kuma da suke ja da Malam Abdul Jabbar, su kuma sun ce su kuma sun ba da taimako, domin da yawansu kuma sun jefa kuriya ma Abba. Shi sa in ji wannan mutane wai saboda wannan kar su isa bakin shi ciki, sai sakiya yi kallo kawai. Menene za ka gaya ma wannan mutane?
Eh, to gaskiyar magana, shi Abba Kabir Yusuf ya fi kowa sanin su waɗannan maluma da suke jayayya da Malam Abdul Jabbar ba su zaɓe shi ba, ba su yi shi ba.
Ko?
Eh, sannan duk wanda za su faɗa mai ya ji, in ɗalibin su ne wanda za su iya faɗa mai ya ji, sun gaya mai kada ya zaɓi wannan gwamnati, saboda mi abinda suke ƙarya ya ce wai zai fidda Sheikh Abdul Jabbar idan ya ci.
To sai kana gwada kaman duka kuri'un da Abba Kabir Yusuf ya samu dukansu mutane makarantar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ne?
A'a, ba za a rasa waɗanda suka zaɓa ba, waɗanda ba ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar ba za a rasa ba. Sannan ko ɗaliban nasu da suka yi huɗu ba, ai na gaya ma waɗanda suka yadda da maganar su ba su zaɓi gwamnatin ba. Sai waɗanda ba su yadda ba kawai su ne suka zaɓa.
Kan wani dalili?
Saboda haka su waɗannan maluman ba su da ta cewa
Wani hujja kake da shi da kace kake wannan magana?
Saboda sun yi huɗubobi a masallatai, sun yi bayanai a masallatayensu da wuraren su cewa kada a zaɓi wannan gwamnati.
Oh, okay, na'am.
Yawa, hatta a campaign, hatta a wa'azojinsu da majalisayensu sun yi wannan jawabi. Yana na a duniya, a intanet za a samu. Wannan ba wai magana ta wadda aka shige ɗaki ana yi ba. A'a, sun faɗa, sun nanata a mimbarai da sauran wurare.
Na'am. To kaga
akwai wannan abin da yake tsoro.
Malam Abbas, akwai anya guda biyu da governor ke doka yi aiki cikin irin wannan case. Na farko akwai pardon.
Na biyu akwai commutation. Bambancin shine shi pardon nan, in ya pardon ka, wato ana sake ka ka koma ga iyali, sannan kuma laifin da aka ce kayin nan ana wankewa a cikin doka kamar ba ka taba yi ba kenan a idon doka. Ba ka taba yi ba kenan.
Idan an baka Pardon din kuma za a wanke ka.
Inda an yi pardon. Za a wanke ka kamar ba ka taba yin laifin ba kenan kwata-kwata. Shi yasa ko ina aka je aka tambaye kamar shin ka taba yin laifi kaza, an taba kamun kaza, kana da dama ka ce baka taba ba, ba kai karya ba kuma. Ka gane ko?
Yawwa, to na'am.
Amma wancan nan commutation nan, shi yanda yake aiki ne, kamar misali an ba mutum shekara 30 cikin gidan yari, governor ya yi zo ce kamar ya baka ya commute wannan sentencing nan, ya cire wannan nauyin shekara 30 nan, koma ga iyalinka, amma a idon doka laifin nan yana nan, ba wanke ka ba, yana nan. Ka gane? Yana nan, amma dai wahalan da zaka gidan yarin na an cire wannan wahalan aje gefe. Wa'anga guda biyun ga cikin su duka biyun duka iya ba Sheikh Abdul Jabbar kare karɓi kowanne ko dai zaɓi ya karɓi ɗaya?
A'a, muna so wanda zai zama wanda muna so ai abin ne akan doka. Ka gane mata fa'a?
Domin Kara ce dan siyasa ya zo wanke shi kenan.
Muna so ai abin ne akan doka. Yawwa, wannan shine ba ma ra'ayi, ba ma so. Shi ma Maulana Amirul Wa'izina, ko da za a bashi zaɓi, wannan shine zaɓin shi. Eh, saboda na taɓa jin wata magana amma ban da haƙiƙaninta. Na cewa lokacin da mutanen gidan yari suka je suna mai murna cewa sabon gwamnatin da ta ɗarme shi ta haɗi. Yanzu gwamnatin sabuwa ta zo da za ta sake shi. Ya ce shi a haƙiƙanin gaskiya bai son a sake shi kawai ya wuce. A'a, yana son yadda aka yi amfani da doka aka tsare shi a nan. To a yi amfani da doka ta yi amfani kuma ta sake shi, zan ba wani bashi, babu karibin damo da muke cewa a Hausan mu.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ra'ayinmu. Illa dai kawai muna ganin yana jan kafa da abin ne. Ya kamata a ce an yi wannan abin cikin lokaci ba tare da abin, tunda kowa ya san cewa mafi yawan duniya ta san cewa wannan shiri ne, ƙarya ne aka yi. Sharri ne kawai, makirci ne na gwamnati da wasu malamai da suke adawa da shi. To mu ra'ayinmu shine awa kowa adalci. Kamar yadda ba mu ce a zalunci kowa ba, to mu ma muna buƙatar a yi muna adalci kuma a ji da mu.
Na'am. Na'am.
Wannan shine fatan mu.
Brilliant. Mun gode maka ƙwarai, Mana Abbas, wato Ismail Abbas Aljabari. Allah ya saka maka da alheri.
Masha Allah, Malam Fuad.
Mun gode maka. Thank you so much.
Muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
Thank you.
Ananata, ananata, a ci gaba da ananata, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Eh, sannan baka ba mu layyanka ba, ba mu ci layyanka ba.
Na aika maka irin ragon toys cikin WhatsApp na tura maka ɗaya. Manya manya katati. Eh, su nan sun fi sauƙi domin manyan rago cikin kasuwan suna da tsada. Shi yasa yanzu muka aika maka na toy nan kan WhatsApp, kaga yayi.
A saurara ka jiya, wai mai masu magana suna cewa wai ruwan da ya ratsa ka shine ruwa, ba wanda ka ratsa ba. Na hoto bai yi. In ji ga baki na.
Innamal a'mal binniyat, wow, da niyya ne na inda na baka mun gani nan. Kai Allah ya yi karɓe shi ya ce shikenan. Ka gani, mun gode maka ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To, fata muna godiya.
Thank you so much.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Malam Ismail, wonderful contribution. Wonderful. Wato kira guda biyu ga da muka doke su yau. Wato da shi Malam Ismail da Brother Adams, wato sun ba da very educative contribution wanda yake na ilimi ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan zancen Sheikh Dr. Abdul Jabbar dai ba ƙaramin magana ba ne, kuma ana ciki akwai key information da yake ya shigo anin Kibla FM. Mun dawo mun sake muku details, mu zo mu warware wannan abin. Idanunmu na kai, kunnuwanmu na nan kasa, ana jin everything. Amma appeal processing na wani different zone ne, yadda yake tafiya is quite different. It's different. Until a kare wannan appeal nan, ba wanda zai yi wani haka haka ya ce wai ya resolve wannan case da shi Governor Abba Kabir Yusuf shi kawai zai yi. Ubangiji Shi kuma ke da iko kan Abba Kabir Yusuf da alkalin da Sheikh Abdul Jabbar da dukkansu. Shi sa akwai bangare-bangare, na fahimce ni. Amma kan doka cikin ƙasar Najeriya, Ubangiji ya shi dokan ya ba Abba wannan dama da yake wani abu da a matsayin shi mutum kuma governor wanda yake issue wannan pardon ko ya commute wannan sentencing nan. Bin duka shi ke da wannan option nan. Akwai wanda suke fata ya use wannan ƙarfi da ikon da dokan ya bashi ya pardon Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Akwai waɗanda kuma suke fata kar ya sa bakin shi ciki, ya bari dokan ta yi aiki. Shi sa wanga two parties ga, me governor zai yi? Me zai yi yanzu? Me zai yi? Ya decide kuma at a point ya take move, ya take move ko ya ga dama bai take move. Kamar da na fada, kila bai so ya doki wani position yanzu domin appealing na ya gan kamar wurin ya fi dacewa ma wanda ake nema a bashi pardon na, shine Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Sai tafi wurin nan, maybe ya samu abin nan da in shi ya bashi pardon yanzu nan, shi wani ɓangare kuma su ce kamar dan siyasa ya wanke shi, dan siyasa ya ce ba ka yi laifi ba, amma dokan ma da aka ta sun ce ka yi. Shi ne dan wanda ya kira yake cewa kaman su almajiran Sheikh Dr. Abdul Jabbar sun fi son dokan da aka doki aka daure shi aka ce ya yabi na wannan dokan ta karya ta kanta, ta wanke shi, ta ce bai yi ba. Wai wannan shi ya fi, wai malamin da kanshi shi yake so. Amma duk da wannan, in aka baka pardon kuma, matsala ɗaya ne game da pardon nan. In aka baka pardon, shi gwamna, in ka karɓi, in aka fara zarge ka waje kaman ai dan siyasa ya wanke ka, gashi shi ya baka pardon nan, shi ya wanke ka, ba ka iya ka komo wurin dan siyasan ka ce ban son pardon nan kuma koma da maganan kotu a wanke ni daga kotu. Ba za ka kai wannan ba. Shi ne matsalan nan. Iza in ya baka pardon nan, shi kenan, wannan maganan nan, tambon da ke kanka, ko da yake an wanke ka a huskan doka, ba ka taba wani laifi kan wannan magana ba kenan, kamar ba taba yi ba. Ko aikin gwamnati ne ka tafi kana nema, an ka tambaye ka shin an taba kama ka aka kai ka kurkuku ko gidan yari kaza kaza kaza, saboda pardon da aka baka na kana ka ce a'a, ba taba kamun ka ba, kuma ka fada didi, pardon yana wanke shi ne, ya share wannan abin nan kamar ba taba yi ba. That's the way abin yake work. Yana share shi ne, yana share shi. Amma wancan nan aka commute nan, shi bai share laifin da ka yi. Nauyin hukuncin nan, shekarun da aka baka, shi zai gwamna zai cire ci, amma je gida ma ka yi laifi yana nan ciki. Bari mu doki wani 30 seconds call yanzu ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Afwan, Brother Fuad, akwai abin da na manta ban faɗa ba ne.
To, wake ga wake kan line?
Abbas Ismail Aljabari Jega.
To, go ahead, dan wa mana ba shi magana.
Yawa, saboda su ainihin ɓangaren masu jayayya da shi Sheikh Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
Su suna ganin waccan kotu ta farko ta biya musu buƙatar su, saboda idan suka hau mimbari suna alfahari da cewa yanzu ai ko da wata gwamnati ta zo ta sake shi, ai kotu dai ta tabbatar da yana da laifi. So saboda haka kaga ashe in dai ba a bi ta kan doka an fita an warware abin ba, to kaga kacce na ce ba zai kare ba. Ko yaushe za su hau baki, za su buɗe baki su ce ai dan siyasa ya sake shi, kamar maganar da kake faɗa. Yawa, sannan ba mu da wani haufi akan shari'a. In dai shari'a za a yi ta Allah da Annabi, kai ko ta Bature za a yi, a aje ta Allah da Annabi a yi ta Bature ma, mun san cewa lallai Malam Abdul Jabbar zai fita salin alin. Yawa.
To saboda haka kaga su abinda suke ganin muradi gurin su ya cika, tunda dai kotu ta riga ta tabbatar da laifi. To don haka ko da wata ta zo ta sake shi, su za su ce ai suna da gaskiya, su adda gaskiya, ba shi adda gaskiya ba. Saboda mi? Ai kotu ta tabbatar da yana da laifi, yanzu wani ɗan siyasa ne ya zo ya wanke shi. To amma kaga idan aka yi abin akan doka, kaga an ka tabbatar da ƙarya suke yi, ƙarya ta dama sun ka shirya. To kaga wannan ya fi daɗi kuma ya fi salama, babu wani abun nan.
Beautiful. Mun gode maka.
Yawwa, godiya muke
Allah saka da alheri. Mun gode, mun gode ƙwarai.
Yawwa, alhamdulillah.
Beautiful. Dan wannan ya zo ya kara wani key point kuma a kan maganin shi. Kibla FM, mun dawo kamar da muku magana, in Allah da mu zo mu ci gaba mu kawo muku more update game da wannan case in ga. Kuma appeal processing na kuma yana move very slow, very slow yake move, domin akwai in ka zo da case daga appeals court na, akwai wani calendar ne, bi ma'ana akwai cases da daman da mutanen da su kuma suke ga an zalunce su da suke zuwa da shi appeal, naka kuma da ya zo shi second line aka ake yi. Shi sa akwai wani long waiting list ne. Amma wani lokaci kotu takan gan dama ta doki wani case in da ke bayan ta sa shi gaba, ta expedite wannan case in nan, a yi shi da sauri-sauri, speedy trial kenan, a yi shi da sauri-sauri, a appeal abin nan, a processing da sauri-sauri. Sukan yi wannan abin kuma suke da wannan discretion na. In dai suka apply irin wannan fast track wangan na, to wannan appeal ya move, amma bai look kamar sun apply shi, shi sabin na yana move slowly. To shi kuma wasu na nan suna son wannan option pardon na, suna so. Abin da yasa suke shi ba shi ne da favorite koko wanda suke so ba, na governor ya yafi ya ba shi pardon na, ba shi ne abin da suke so ba, amma suna a karkata zuwa wurin nan su karɓi wannan pardon nan domin delays nan. In mai shi ya tunani shi ce kai, shekara 2 malamin shi na gidan yari, to in dai akwai wannan a bashi wannan, amma ba shi mai shi ke so ba. Wasu abin da ke ciki kenan, suna batun a ba da pardon na madi ransu ya bata, ba su so, suna tunawa kamar yana gidan yarin nan for 2 years. Shi sa kan kamar suke open up to wannan pardon na, amma sun fi so kotun nan ta wanke shi. Amma ya take the next 4 years a yi wannan abin nan, can you wait? Wasu na nan suna kamar no, ya yi too much, gara a yi batun pardon nan. Domin wannan kotun da ya tafi appeal nan, wannan kotun in ta ki bashi abin da yake nema wurin nan, shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, to yanzu zai doki kuma ya tafi da shi kotun da ke gaban wannan kotun kuma. Haka ake yi har ya zo babban kotun kasa, Supreme Court. Shi sa process ne, in ka doki shekara ɗaya kana wanga appeals court ga sheka baka samu nasara ba, in za ka je wani wuri daban, haka kuma za ka use wani shekara ɗaya ko kana ta hawa, kana ta hawa, har wato Supreme Court su decide sun karɓi case in. In suka decide sun karɓi shi kenan. Wani lokacin nan babban kotun kasan kuma ba su karɓan case in nan, suna su ce kaman kaza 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 da aka yi shi nan gan a sake a ji a duba kuma. Sannan wannan kotun da ke ƙarƙashin Supreme Court nan ta duduba. Wani lokacin kuma Supreme Court in aka kawo abin wurinsu, suna su buge wani ɓangare, wani ɓangaren su bar shi. Suna su buge wani ɓangare su ce nan gana ganga sun buge domin ba constitutional ba ne, wani ɓangaren kuma sun bar shi. Kaga wannan ɓangaren da aka bar shi nan yana cikin abin kenan. Ɓangaren da aka ce bai dace ba, to wani abu ne da yake very complicated. Amma wasu har su jira a kai wurin nan, we know we are too long, suna hope kaman a resolve abin nan. Ya so bawan Allah nan ya koma back to his family, domin gaskiya shekara 2 cikin gidan yari dai ba ƙaramin abu ba ne. Shekaru 2 cikin gidan yari, that's yana da yawa.
Muna hope dukanku kun listen yadda ya kamata wannan shirin ga. Ba da jima ba za mu dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawarmu right here on Qibla FM. Website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Until the next presentation, and I hope dukanku have a good day. Ina ce muku salam.